Za a yanka farin rago mai baƙaƙen idanu da baƙaƙen ƙafafuwa, boka ne. Menene? Boka ne. Ba inda ake siffanta maka dabbar da zaka yanka sai alayya. Nan ma duk wacce ka yanka ta yi, amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yanka raguna guda biyu alayya, manya-manyan raguna masu ƙahoni farare, amma idanunsu baƙi, ƙirjinsu baƙi, ƙafafunsu baƙaƙe. Har ragon da manzon Allah ya yanka alayya sai da aka siffanta shi. Amma duk lokacin da wani malami ya ce miki za a yanka dabba, amma dabba iri kaza za a yanka, aljanu ne suka siffanta masa ita. Kuma wannan dabbar ko an yanka cin naman ta bai halatta ba, saboda tsafi aka yi ta. Ko ya ce a je a samo shekararren zakara, ko a samo farar tantabara. A Gombe ɗan kasuwa ya taɓa zuwa sami ne ce, kai malam fa na fahimci kuka ɗake gaya mana gaskiya. Na ce me ya faru? Ya ce kasuwa ta cunkushe, muka tura aka ɗauko mana maluma daga Maiduguri. Daga ina? Maiduguri za a zo su musu aiki. Wai maluma daga Maiduguri, amma yan Boko Haram suka je duk suka kore su, maluman ba su yi aiki, duk yan Boko Haram ɗin suka mutu ba. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Inda gaske ne duk masu allon ƙarfe ɗin nan su yi aiki mana, duk yan Boko Haram su mutu mu huta. In akwai wani irin su a nan Kaduna, ga bandits nan sun dame mu, rasa yadda za mu yi. In akwai wani kulumbotan da za su yi, bai kamata su yi ba, duk bandits ɗin su mutu a huta. Duk ƙarya suke. Shi kansa ya dai guji an sace shi yi wasa. An je ana farashi kamar yadda ake sai da tinkiya. Allah ka gafarta mana. To siffa ce wannan wacce ake gane boka da ita. A je a kawo farar tantabara, a kawo kaza iri kaza. Ya ce maluman da muka ɗauko da suka zo, wai suka ce wai addu'a da za a yi, za a samu ƙaton rago ƙosashe a yanka. Idan aka yanka sai a samu mata da suka iya soya nama sai a soya, a samu wata katuwar balangada sai a cika, a barbaɗa yaji a zakuɗa, wai sai a je wa maluma a tsakiya su kuma su kewaye. Wai kowane malami in ya ja aya ɗaya sai ya ɗau yankan nama ɗaya sai ya sa baki, in ya cinye sai ya ja aya ta gaba. Da Allah wannan akwai gaskiya ciki? Babu gaskiya ciki. Wace irin addu'a ce wannan? Allah ka gafarta mana.